Shugaban INEC ɗin, takaddan da aka fitar, dama ya taɓa zargin musulmin Najeriya. Ya kai ƙaransu waje, ya goyi baya. Kuma Muslim Muslim ticket ɗin shi ya bashi shugabancin INEC ɗin. Ai kaga aikin banza aka yi. Aikin banza aka yi. Mutumin da yake yana adawa da ku, yana yaƙan ku. A da tunda bai san zai samu wannan shugabanci ba, mai yiwa da ya san zai samu wannan shugabanci zai taka tsantsan don yana tsoro. Amma yanzu da aka fitar, abinda ƙungiyoyin musulmi suke kira a Najeriya, suka ce a saukar da shi dun ba zai yi adalci ba, tun da daman azzalumi ne. Wannan ma suka yi bincike, suka yi clearing ɗinsa ma ba su yi adalci ba. Wannan fa irin Najeriyan da muke ciki kenan. Saboda haka in an yi Muslim Muslim, sannan kuma an zo an ɗauki maƙiyin musulunci wanda ya yi a rubuce ba zai iya gogewa ba. Inda ya samu dama fiye da haka, da ɓarnan da zai yi wa musulunci ba a sani ba. Ba mamaki ma a baya ya yi ɓarna da yawa, babu wanda yake da shaida sai Allah. Amma yanzu kuma an zo an ɗauke shi an ba shi babban matsayi ya yi jagoranci. Shi yasa ina daɗa jaddadawa, ko za mu yi Muslim Muslim gaba, to sai mun samu cikakken bayanin. Ba haka ba, Muslim Muslim ɗin inda irin wannan ne, to na faɗa muku aikin banza ne kuma bai yi amfani ba. Allah ya sauwake. Bayan haka, ‘yan uwa, lalle makiyan musulunci a kowane lokaci ba sa son alheri ga al'umman musulmi a duk inda suke, sawa'un kabilansu ɗaya ne ko ba ɗaya ba, sawa'un suna nahiya ɗaya ne ko ba ɗaya ba. In dai makiyan musulunci ne, to ba za su taɓa yadda da al'umman musulmi ba, ba za su taɓa yadda da musulunci ba. Sa'annan kuma a koyaushe shirinsu shine su kawo sharri da fitina a tsakanin al'umma. Ubangiji ta'ala ya yanko mana halayen kafirai maƙiya musulunci a zamanin annabi, da ce, kaifa wa in yasaru alaikum, yaya al'amari yake, kuna ganin za su miƙa wuya ne ko za su sassauta muku, ko za su bar muku sharri da ƙarya, ko za su bar jawo muku fitina? Wa yasaru alaikum la yarqubu fikum illan wala dhimma. Idan sun samu galaba a kanku, to fa ba ruwansu da wane danginsu ne, wane ɗan ƙabilansu ne, wane makwabcinsu ne, wane sun san shi ko a'a, kawai kan mai uwa da wabi, da wanda suka sani da wanda ba su sani ba. To balle ma turawan yamma, babban manufansu shine tattalin arziki. Idan da za su samu lalatattun musulmin da za su miƙa musu wuya, wato in ba ka gishiri ka bani manda, kamar yadda ake fala, inda har za ka yi sassauci, to shi kenan su ma za su sassauta maka ta wani ɓangare. Inda suna samun biyan bukatun duniya, to ba su da matsala. Ya za ga waɗansu ƙasashen musulmi da yawa sun miƙa wuya. Ko abin da yake faruwa misali a Saudiya da waɗansu ƙasashe, ai matsalan kenan. Dole sai an sassauta musu ta wani waje, su kuma za su sassauta muku ta wani waje. Amma in kuka ce za ku ɗaga musu ƙayan baya, musamman kuna da arziki na ƙasa da albarkatun ƙasa, ba za ku ba su dama ba. To su kuma in sun ga dama, ko su kifar da gwamnatin, ko su kawo fitina a ƙasan, ko wani abu makamacin wannan. Ko yaƙin da ake yi a Sudan, in ka je bincike, ƙasashen yamma su suke sayar da makamai ma kowane ɓangare, kuma suke yakan junansu. Sannan kuma sai a zana ce human rights kaza kaza, alhali ga ainihin waɗanda ba sa kiyaye haƙƙoƙin bil'adam. Tunda su suke sayar da makaman, su suke ƙirƙiro makaman, su suke samun riba, su suke samun kuɗin. Ko wajen da ake tono man fetur ne ko zinare, to za su goyi bayan ɗan tawayen, suka goyi baya suna ba shi makamai, miyagun makamai, su kuma ta ƙarƙashin ƙasa a ɓoye su zo suna kwashe wannan suna sarrafawa yadda suka ga dama. Abin da yake faruwa kenan. Ya za sai ga an daɗe ana ta yaƙi, yadda ake wulaƙanta mutane, abin zai baka mamaki. Yanzu an zo an ce ana cin mutuncin Kiristoci a Najeriya ko ana kashe su, to abin da aka yi a Gaza da Falasɗin shi kuma mai aka yi? Amma kaga yana neman ya bi ruwa, yana neman ya bi ruwa.
Tunda ko a wannan mako ma sai da shugaban Amerika ya ce ana zargin wane ne Netanyahu da corruption, saboda haka yana roƙon a yafe masa. Ai duk wanda ya ji ya san duk wanda ya yi corruption ya mamaye dukiyoyin mutane da abin da ya kamata a matse shi ya kawo, bayan ya dawo kuma a ɗauki mataki a kansa, a gwada masa ainihin darasi ko a ladabtar da shi don ya zamo darasi ga walansu. Amma aka ce an yafe wa mutum shi kenan, kamar yadda ake a Najeriya. Shi yasa kowa ya samu dama sai ya kwasa, ko liman ne. Saboda in ka kwasa da yawa to za a ƙyale ka. Akwai abin da ka zo ka yi walla walla kawai shi kenan ƙyale ka za a yi. Yasa ko liman ne ya samu ƙofa zai kwasa. Balle babar tayiri wanda ya ritaya, wanda da ya kwatanta gaskiya. Duk waɗanda suka yi ritaya a da sun kwatanta gaskiya, yanzu ban aka dawo da so aikin gwamnati, wato sai wani ikon Allah. Duk wani yana nan yana zaune a gindin masallaci, ko zai yi sammako ya zo masallaci da wuri, yana cizon yatsa yadda da suka kiyaye dukiyoyi, yanzu kuma ake fataka. Eh, ba da wannan baban nake nufi ba. Eh, amma duk wanda ya tsargu da shi ake yi kira. To Allah ya kyauta. Saboda haka ya ku yan uwa, lalle ba wai tattalin arzikin ne kawai a gabansu ba, tunda akwai musulunci a ciki. Musulunci kuma yakan takura mutum a rayuwarsa. Menene takuri? Zai ce ka kiyaye dokokin Allah, ka yi taka zanzan. Kuma kowane ɗan adam baya son haka. Ko bayan Allah ma danne zukatansu suke yi su yi biyayya wa Allah, saboda zuciya la'ammaratun bisu'i, haka Allah ya yi ta naturally. Zuciyan kowane mutum tana son karkata, tana son ta yi walwala, tana son ta aikata abin da ta ga dama. Amma duk da haka Allah ta'ala ce ga dokoki, ni na halicce ka, na baka yanci, na baka hurriya, you have right. Amma kuma duk da haka ga dokoki na ka kiyaye, domin a gane za ka yi biyayya ne ko kai mai taurin kai ne. Saboda haka ko bayan Allah dan da zuciyarsu suke su kiyaye dokokin Allah. Su ko kowa ya riga ya sani waɗannan arna ko kafirai ai ba sa son dokokin Allah. Musulmin ma yaya ake fama da su da dokokin Allah, balle wanda ba musulmi ba. Kowa ya sani. Saboda haka ya ku yan uwa, waɗannan idan suka samu galaba a kanku ba za su kiyaye dangantaka ko kabila ko wani abu makamancin wannan ba. Suna muku baki ne kawai, amma zukatansu wato ainihin suna adawa da ku. Sannan kuma mafiya yawan su fasikai ne, in ji Allah. Saboda su sun riga sun sallama, sun sayar da ayoyin Allah, sun zaɓi rayuwar duniya akan lahira, kuma sun toshe gabarin hanyoyin Allah, sun yi ɓarna iri daban-daban. Lalle abin da suke aikatawa ya yi muni. Allah ta'ala yana da jaddada mana ba sa fa kiyayewa ga mumini dangantaka ko wani abu ko wani alkawari, ba ruwansu da wannan. Saboda haka waɗannan su ne masu ƙetare iyaka. To amma kaga ka'idan musulunci, bayan an yi tsanani sai Allah ta'ala ya ce fa in tabu, idan sun tuba, wa qamu salata, suka tsayar da sallah, wa atau zakata, suka ainihin bayar da zakka, to waɗannan sun zama fa ikhwanukum fid din, yan uwanku ne cikin addini. Shi yasa ko daga wace kabila kake, in dai ka karɓi addinin musulunci, kana kiyaye dokokin Allah, ka haɗu da kowane ne, to dan uwanka ne, ukuwa islamiyya kenan. To don haka Ubangiji ta'ala ya ce muna bayanin ayoyi dalla-dalla ga mutane waɗanda suke wato masana, mutanen da suke da hankali kenan. Yasa a nan muka ce da'awan musulunci da'awa ce guda ɗaya, tunda Allah ta'ala ya ce ya ku mutane, mun halice ku daga ainihin namiji da mace, Nana Hawwa da Annabi Adam, mijinta Annabi Adam alaihi salam. Sannan kuma muka sanya ku ɓangarori daban-daban da ƙabilu masu yawa a duniya. Wato mun yi haka ne domin ku san juna, ba wai ku ta yaƙe-yaƙe kuna adawa na banza da wofi ba. Waɗanda suka fi ku karama a wajen Allah su ne waɗanda suka fi ku tsoron Allah, kuma Allah masani ne mai ba da labarin duk abin da wato ake aikatawa. Saboda haka musulunci shi yakan dunkule mutane wuri guda, ko da baƙaƙe ne ko farare ko ma yaya suke. To amma fa ka sani duk wanda kuma baya musulunci, kowane iri ne shi, fa yana adawa da kai. Ba zai taɓa yadda Ba zai taba amincewa ka zauna lafiya ba, sai ya jawo maka fitina. Allah ya sauwake. Saboda haka ya ku yan Najeriya da shugabanni, idan har muka bar karantarwar musulunci, muka yi riko da al'adu na ainihin Yahudawa da Nasara da al'adu na kafirai, muka yi riko ko muka yi koyi da su a kowane lungu, domin muka jefa kanmu cikin azabtarwa da gargaɗi da kuma ainihin wahala. Su waɗannan makiya ba za su taɓa ƙyale mu ba, cikin sauƙi za su iya gamawa da mu. Musamman a samu shugabanni marasa tsoron Allah wanda za su sace dukiyoyi su kai musu, su je su gina su, su za su yi amfani da dukiyoyin su yi alfahari da dukiyoyin. Sannan kuma idan ka zo ka ce za ka janye dukiyan ma, su zo su yi maka gargaɗi, ba kai ba, har wanda yake bayan ka ma sai sun murkusa shi, ba za su bar shi ba. Saboda haka kai ka ɗauki dukiyanka ka kai masa, idan ya maka daɗin baki ka kai masa, shi kuma ya riga ya yi ƙarfi ya riƙe dukiyan, to ba zai taɓa barinka da wannan dukiya ba. Zargin ma da yake, waɗansu da yawa, waɗansu manyan mutane sun kwashi kuɗi sun je sun tara a can, an ga yawan kuɗinsu, ƙarshe kashe su ake yi. Kawai sai dai a dawo muku da gawan babban mutuminku, a riga an kashe shi. Kuma ku bi yadda dukiyansa take, dukiyansa tana can a hannun waɗansu Yahudawa riƙaƙƙu. Duk yadda aka yi sai a ce ko wani agreement ɗin da aka yi, ba zai taɓa wannan biliyoyi ɗin ba sai bayan shekara 100. Shi ko ba za a kawo masa ya signing ba, ba mamaki sai an masa allura hankalinsa ya gushe, sai ya yi signing, sai su gwada muku ga signing ɗinsa. Duk mashin ɗin da aka je aka yi scanning zai tabbatar da cewa ko ya gwada na'uran zai gwada signing ɗinsa ne. To bayan shekara 100 ba ya sa ba, wani jikansa ma a gigice yake, ba ma shi ba, ba 'ya'yansa ba. Sai ga ƙarshe dama dabara ce kawai. To tun da suka fahimci, in dai sun fahimci mutane a shararai ne, sannan kuma sun fahimci sirrinka yadda ya kamata, to bayan ka sake hanyar Allah, cikin sauƙi za su gama da kai. Saboda haka muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da shugabanninmu su gane kurakuransu domin su gyara. Mu ma ya shiryar da mu wajen bin dokokin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ta'ala ya ce wa manzon Allah: "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Lalle Yahudawa da Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka bi hanyar su. Ba wai sai ka canza addini completely ba, a'a. In dai kana bin duk abin da suka kawo maka, ka ya sake addinin ka, to shikenan, wannan za su ƙyale ka. Sai dai kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ƙyale ka. Saboda haka ya ku yan uwa, lalle hakika mafita daga wannan, kamar yadda muka ambata, tsoron Allah da kuma gaskiya a cikin al'amura. Sannan kuma kamar yadda muka ambata a nan, da adalci a cikin dukkan al'amura. Tunda wani lokaci in aka ce adalci, ana nufin musamman na sama sai adalci ma na ƙasa. Idan ka riƙe adalci, to ko da wani ya zo zai ture ka, ba zai iya ture ka ba. Sannan idan ka yi gaskiya, babu yadda za a yi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kunyatar da kai. Duk waɗannan suna ƙarƙashin taƙawallah, tsoron Allah. To abin da yake damin mu kenan. Ko yanzu maganar da ake yi a ce shugaban INEC, mai yiwa bai san za a tono masa wannan ba. Ya za wani lokaci in ka duba sai ga Muslim Muslim ɗin ba da amfani, ko bai yi amfani ba. Tunda yanzu maganan da ake, shugaban INEC ɗin, takaddan da aka fitar, dama ya taɓa zargin musulmin Najeriya, ya kai ƙaransu waje, ya goyi baya. Kuma Muslim Muslim ticket ɗin shi ya bashi shugabancin INEC ɗin. Ai kaga aikin banza aka yi, aikin banza aka yi. Mutumin da yake yana adawa da ku, yana yaƙan ku a da, tunda bai san zai samu wannan shugabanci ba, mai yiwa da ya san zai samu wannan shugabanci zai taka tsantsan don yana tsoro. Amma yanzu da aka fitar, abin da ƙungiyoyin musulmi suke kira a Najeriya, suka ce a saukar da shi dun ba zai yi adalci ba, tun da daman azzalumi ne. Wannan ma suka yi bincike, suka yi clearing ɗinsa ma ba su yi adalci ba. Wannan fa irin Najeriyan da muke ciki kenan. Saboda haka in an yi Muslim Muslim, sannan kuma an zo an ɗauki maƙiyin musulunci wanda ya yi a rubuce ba zai iya gogewa ba. Inda ya samu dama fiye da haka, da ɓarnan da zai yi wa musulunci ba a sani ba. Ba mamaki ma a baya ya yi ɓarna da yawa, babu wanda yake da shaida sai Allah. Amma yanzu kuma an zo an ɗauke shi an ba shi babban matsayi ya yi jagoranci. Shi yasa ina daɗa jaddadawa, Ko za mu yi Muslim Muslim gaba, to sai mun samu cikakken bayanin. Ba haka ba, Muslim Muslim ɗin inda irin wannan ne, to na faɗa muku aikin banza ne kuma bai yi amfani ba. Allah ya sauwake. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da' ad-din wansur ibadaka al muwahhidin برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلوا وسلموا على خير البرية محمد بن عبد الله كما أمركم الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله في أمر بدأ بنفسه ثم ثنى بملائكته ثم ثلث بكم، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقوموا لصلاتكم يرحمكم.